ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري، يسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da jinjina sun tabbata ga Allah maɗaukin sarki da ya sake haɗa ma a wannan yammaci ta Litini, daren Talata, daren 26 ga watan Rabi'in al-Akhir, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1447, daidai da daren 16 ga watan 12, 2025 ɗin miladiya in ya tabbata haka. Allah maɗaukin sarki ya sake kaddara haɗo ma wannan masallaci na tunawa da marigayi sarkin Kofar Zazzau Alhaji Dambe Misa. Allah maɗaukin sarki ya mishi rahama da mu baki ɗaya, domin karatu a cikin littafin Tariqus Salihin ila Rabbil Alamin, wallafan babban malami a Sheikh Wahid bin Abdulsalam Bali hafizahullahu ta'ala wa ra'ahu. Wannan shine majalisinmu na 54 da biyar ne? Na 55 cin jerin giyan majalisin da muka ko muke kullawa domin karatu a cikin wannan littafi. Kuma za mu tashi a shafi na 41, babin ko sabon fasali da malam zai goyo mana wasu hadisai a bayan shi. Ya ce, fadlu salatai alfajiri wal asr. Wannan babi wanda a ƙarƙashin shi akwai fasulla, a Sheikh Wahid bin Abdulsalam Bali ya yi mababin take da fadlu salatai, falalan salloli guda biyu, alfajiri wal asri, ita ce sallan alfijir da sallan la'asar. Domin waɗannan salloli guda biyu suna cikin dunkulallun salloli guda biyar da Allah madaukin sarki ya farlanta mana, da dukkanin wani musulmi ya zama ya sallace su a yinin shi da safen shi da kuma daren shi. To sai ya zama su din suna da wata daraja na daban, a keɓance na daban, sallan alfijir da kuma sallan la'asar. To shi ne malam ya buɗe wata babi, ya buɗe wata fasali da zai lissafo mana hadisan da suke ƙunshe da darajoji da martabobi da falalan waɗannan salloli guda biyu. Ba don sauran su ma ba su da shi ba, a suna da shi, sai dai waɗannan salloli guda biyu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya keɓance su a wasu hadisai, ya yabe su, ya jinjina falalansu da martabansu da darajansu, ta yanda ana so mutum ya zama ya kiyaye da kyautata waɗannan salloli guda biyar, to musamman kuma waɗannan salloli guda biyu da ya zama kuma an sake keɓance su, musamman sallah ta la'asar, ita ce faɗin Allah maɗaukin sarki, hafizu ala salawati was-salatil wusta wa qumu lillahi qanitin.
A cikin suratul baqara da Allah ya ce ku kiyaye salloli guda biyar da aka farlanta muku, sai Allah ya ce was-salatul wusta, kun ga wannan sallah mai falalan kuma ku kiyaye ta. To idan ka ɗauki malamai da tattaunawan malamai, wai wata sallah ne sallah mai falala mai darajar nan salatul wusta, zaka ji maganganu guda biyu su suka fi rinjaye. Magana na farko, maganan malaman da suka ce sallan alfijir, wanda hatta mazhaban mu ta mazhaban al-Imam Malik da mazhaban Malikiya suna ganin salatul wusta ita ce sallan subahi. To amma al-Imam Shafi'i da ashabul hadis da Sheikh da mazhaba ta al-Imam Ahmad bin Hanbal da jumhurin malamai, kuma wanda yake ita ce magana mafi inganci, salatul wusta ita ce sallar la'asar. Akwai malaman da suka ce sallar azhar ita ce salatul wusta, akwai wanda suka ce sallar magriba, akwai wanda suka ce sallar isha'i. Amma dai cikin malamai guda biyu da ya zama suka fi mabiya masu yawa, to su ne waɗannan waɗanda suka ce sallar subahi da kuma waɗanda suka ce sallar la'asar. To me dalilin da yasa na hikaito na ɗauko magana? Ma'ana tun da a tattaunawan malamai wai wata sallah ne salatul wusta, rinjayen malamai sallolin nan guda biyu suka fi tabawa, sallan subahi, sallan la'asar. To kaga ashe tun da ya zama malamai sun fi runto akan da Allah ya ce was-salatul wusta ana nufin sallolin nan guda biyu ne, to kaga yana nufin sallan la'asar da sallan subahi suna da falala da daraja fiye da salloli guda ukun can da ba a kawo ba, ita ce sallan azahar da kuma sallan magriba da sallan isha'i. Amma kar amince kuma ai a baya mun karanta babubbuka da yi magana akan falalan sallan isha'i a cikin masalla, a cikin jami'i. Ai mun karanta babubbukan a baya ko? To kaga ita ma sallan isha'i tana da nata, sallan magriba ma tana da nata, nata na gaba za mu zo mu hadu da shi. Sallan azahar ma tana da nata, ita ma babukan tana gaba. Mala ya ce al-muhafazatu ala al-fajr wal 'asr yujibani laka al-janna. Allahu akbar. Fasali na farko da malam ya buɗe ƙarƙashin wannan babin ya ce al-muhafazatu ala al-fajr, kaga mutun ya kiyaye ya kyautata yin sallan al-fajr, wal 'asr ya kiyaye ya kyautata sallatan sallan la'asar a lokacinta a cikin jami'inta. Kiyaye waɗannan salloli guda biyu yujibani lakal janna, su ɗin sukan wajabta maka shiga gidan aljanna. Ma'ana aljanna takan wajabta a kanka, ita kanta aljannan zai zama tana da shauki dan Allah Maɗaukakin sarki ya bata cikin wanda wajibi ne ta shigar da kai cikinta, to tana nan tana jiranka idan ya zama ka kiyaye da kuma kyautata da kula da waɗannan salloli guda biyu. Me dalilin malam? Yace fi sahihaini an Abi Musa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala man sallal bardaini dakhala aljanna. Shikenan hadisin. Malam ya ce fi sahihaini, hadisi ya tabbata a Bukhari da Muslim. Al-Imam al-Bukhari ya fitar da hadisin namban hadisi na 574. Haka al-Imam Muslim ya fitar da hadisin namban hadisi na 635. An Abi Musa, isnadin hadisin na tikewa zuwa ga sahabin manzo Allah sallama Abu Musa al-Ash'ari, kama a majalisin nan mun yi tarihin shi. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, Abu Musa al-Ash'ari ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, man sallal bardaini, dukkanin wanda ya sallaci waɗannan sanyayyun nan guda biyu, masanyanta ɗin nan guda biyu, sanyi ɗaya da sanyi ɗaya, shine mai jami'insu. In za a ce sanyi da yawa, Akar makalla. Na'am? Sanyaye. To, ka san da yake ne Hausan ba karanta ne ba, na tashi na ji ana a gidanmu ne. Sanyaye.
Sanyi sanyi ne kawai, sanyi guda ɗaya.
To sanyi guda biyu. Eh, man sallal bardai ne, albardu guda ɗaya shine sanyi. Ba muna yanzu lokacin bardu ba? To idan ya zama kayi sallaci waɗannan sanyi ɗin guda biyu, da khalal janna, manzo Allah sallallahu ya ce ya shiga gidan aljanna. To wanne da wanne? Su wanne ne albardaini ɗin nan? Shine sallan subahi da sallan la'asar. Su ne albardain. Me yasa aka kira su da albardain? Ana yasa yawwa, a ko kai zaka ba da amsa ai. Da zaran an ce alfijir ya fito, alfijir sare garin ya yake yi, aka dan ji sanyi. Wani hukunci na Allah, ko mara lafiya ne ya kwana bai da lafiya, a ce irin an kwana ba a yi bacci ba, me ake karewa a ciki? Za a ce maka ai lokacin da aka zo daidai lokacin alfijir sai kuma ya samu bacci. Duk lokacin da sanyi ya sanyi, to na subahi daban ne. Duk zafi in zafi ya zafi, to subahi sai ka ji dan me? Sai ka ji dan wannan sanyi. Ka ji bar guda ɗaya. Bar na biyu, a lokacin sanyi yaushe ne kake jin sanyin? Lalle alaman za a sha sanyi da yamman da daddaren nan, lokacin la'asar. Ai yanayin bujin la'asar ake gane lallai an jima akwai saƙon, akwai sanyi, kowa ya shirya. Yanzu ya fito muku? Sallallahu alaihi wasallam. Kaga fa yayi wannan maganan a garin da ba su da waida irin namu, sanyi da zafi. Kai ka ce manzo Allah sallama ya ba da wannan hadisin a Najeriya ne. A Najeriya ma musamman irin wannan lokaci. Shi yasa suke da wancan darajar da ladan, saboda wanda yake neman shiga gidan aljanna da sanyatan sanyin sallan subahi, to ba kowa zai iya ba sai wanda Allah madaukin sarki ya dar da shi ya sauka mishi. Domin yanzu ba sanyi ya shigo ba, to wani ayi ban kwana da shi kenan a sallan subahi. Shi ba zai iya fitowa subahi a wannan sanyin ba, ba zai yi ba, ba zai fito ba. Can zai tsaya in Allah ya taimake shi ya tashi da subahi yayi a uwar daka shi da matan shi, tana ɓangaren gado ta ɓangaren hagu, shi kuma yana ta ɓangaren dama. Kan magana sanyi yake ji. To mina bambanci? Ba bambanci. In an magana ce la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Ya salam. Kaga ya muna nama Allah zato. Ayan tana magana wani ɓangaren shi ya ɗauko wani yayi ma Allah ƙarya. Kaga ga laifin kin zuwa kuma gashi yayi ƙarya, yayi ma Allah ƙarya a ayan shi kuma a maganan shi. To kaji dalilin da yasa manzo Allah so ya kiransu da albardai. Dukkan su sun isa su amsa sunan bardain saboda lokacin su, zamanin su. Shi yasa aka kira su da albardain. To waɗannan bardain din su ne sallan subahi da sallan la'asar. Duk lokacin da bawa ya kyautata su, ya kiyaye su, ya rinka yin su a cikin jam'i tare da kiyaye dukkanin abin da ya kamata a ce ya kiyaye na sifofin sallansu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alƙawarin da ya ce a mishi shine dakhala aljanna. Ku ji fa, dakhala aljanna, ya shiga gidan aljanna, ba zai shiga ba. Ba an ce ya dukhulul janna, a'a, dakhala, ya shiga. Kaga malam ga aljanna kyauta ana raba mana a hadisai, a ayyuka, ayyukan da yake ba wahala ba ne.
Amma sai wanda Allah madaukin sarki ya musu ya kuma sauƙaƙa musu. Allah ya mana gamdakatar. Haka wannan hadisi, yan uwa masu albarka, hadisi ne da yake sa rai ga mumini, musamman muminin da yake ƙoƙarin kiyayewa da kuma kyautata waɗannan salloli guda biyar duk da aka farlanta, musamman musamman kuma waɗannan salloli guda biyu, sallar la'asar da sallar subahi. So samu ne kar ka yadda wani abin fisga ya fisge ka dangane da sallatarsu. Ka kyautata alaƙanka da Allah, ka zo ka yi su a cikin jami'i. Ita fito wanda za ka yi cikin sanyi ka zo ibada, ka je sallah a sallan su bayi ibada ne, ladan daban ne. Ai ladan sallan su bayi a lokacin zafi, a lokacin sanyi ba ɗaya ke da lokacin zafi ba. Haka manzo Allah sai ya ce mana Aisha, ajaruki ala qadari nasabuki. Ko da yaushe bawa yakan samu lada ne da ƙarin lada gwargwadon wahalan da yayi a wannan aikin lada. Idan ya zama aikin lada a wani lokacin yana da sauƙi, wani lokacin yana da wahala, to inda yayi wahalan dama an jefo wahalan ne dan a jarabce ka da ni. A ga tunda da wahala za mu ki, wanda ya ƙi sai ya zama ya faɗi jarabawa, wanda ya nace da wahalan kuma ya ce zai sai a ƙara ninka mishi. Ai mun karanta hadisai sama da 10 da yake magana akan falalan sallan subahi, ga wasu nan ma za mu karanta. Thaniyan, fasali na biyu, almuhafazatu ala alfajr wal asr yuharrimanika ala an-nar. Allahu akbar. Malai ce kaga kiyayewa da kyautata sallan alfijir da la'asar, kiyayewa da yinsu a cikin jami'i da kyautata su, to wannan dan yana haramta maka shiga wuta. Dama wai duk rayuwar me ake nema? A shiga aljanna a nisanta daga wuta ko? Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faza ko? To kaji hadisin shiga aljanna, ga kuma na samun katanga da kiyayewa daga shiga gidan wuta. Muje mu ji shi kuma. Warawa muslimun an ammarata ibn ru'aybata qala sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu lan yalija an-nara ahadun salla qabla tulu'i ash-shamsi wa qabla ghurubiha, yani al-fajr wal 'asr. Faqala lahu rajulun min ahli al-basra anta sami'ta hadha min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam? Qala na'am. Qala ar-rajul wa ana ashhadu anni sami'tuhu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sami'atuhu udhnaya wa wa'ahu qalbi. Allahu akbar. Wannan hadisin shi kuma al-Imam Muslim ya fitar da hadisin, namba hadisi na 634. An Ammara bin Ru'ayba, daga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi, Ammara ibn Ru'ayba qala, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqulu. Ammar ya ce na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da kunne na na ji shi yana cewa lan yalijal nara ahadun, ba zai taba shiga gidan wuta ba, kowane ne shi. Wane ɗin nan? Mutumin da salla qabla tulu'i shamsi, da ya sallaci sallan da aka farlanta mishi kafin rana ta fito, wa qabla ghurubiha, kuma ya sallaci wannan sallan da daga yin sallan ne sai kuma faduwar rana. Wasu salloli kenan? Sai ce ya'ani alfajr wal asr, su ne sallan alfijir da sallan la'asar. Sallan alfijir ita ce daga ita sai fitowar rana, sallan la'asar ita ce daga ita sai faduwar rana. To duk musulmin da ya kiyaye da kyautata sallatan waɗannan salloli guda biyu, da sallan da ake yin ta kafin fitowar rana, da sallan da ana yin ta sai kuma rana ta faɗi, manzo Allah sallallahu alaihi ce ba zai taba shiga gidan wuta ba. In ka gan shi a wuta, to kila ya gingimo wani aikin ne da ya kai shi a wuta, ya gingimo shirka ne, ko ya ɗunɗumo bida'a ne a gadon bayan shi, ko ya zalunci mutane, ya cuci mutane, ta yadda mai ya hana shi zuwa gidan aljanna haƙoƙin mutane da ya ci.
Amma ya je ma Allah madaukin sarki da kubutaccen tauhidi, ya je ma Allah madaukin sarki da tataccen ingantaccen sunna, ya je ma Allah madaukin sarki ba tare da ya zalunci kowa ba. Wannan hadisin kawai zai tabbata a kan shi, wuta ta san ba ta da rabo a kan shi, saboda ya mutu yana kiyayewa da kyautata sallatan sallan daga ita sai fitowar rana, da sallatan sallan bayan gabata sai kuma faduwar rana. Wa ya faɗi wannan? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi ingantacce. Kar ka taba ɗauka an kaji muna karanta hadisi ka shakka akan hadisin, sai imanin ka ya shakka. Ni nan gurin ina karanta muku hadisin da 100% banda koge zau sunan wani gwamna a kansu, in ka yi sa aljanna kawai. Domin yanzu na ga sai an fara tunatar da al'umma wannan. Wani sai ya ɗauka in ana karanta hadisi ko in ana karanta sunna kamar ya ɗauka wasa ake ko fira ake yi, musamman saboda fitowar waɗannan muguwan aƙidan, aƙida ta kahurci, aƙidan ƙalaƙato, aƙidan ƙur'ani zalla ba ruwansu da hadisi, da munafukan da suke bibiyansu, wai ana maja da su, ana goyon baya da kiristocin da suke tare da su. To bin su da bibiyansu da kaman yadda da abin da suke faɗi, shi zai sa wani lokacin an zo ana karanta hadisi ke tunanin anya ko haka ne? Kai ne da kake da tsatsa a imaninka. Malam ko kaɗan karkaji, tabbas haka ne. Manzo Allah sun ce wanda ya sallaci sanya ya dan can guda biyu dan aljanna ne. Da ya ce wanda ya sallaci sallah da yake daga ita sai fitowar rana, ya sallaci sallah wanda yake daga ita sai faduwar rana, ba zai taba shiga gidan wuta ba ko? To ba zai shiga ba. In ko ka gan shi a wuta, to ɗayan ukun can ne da na haska mana. Ya je ma Allah madaukin sarki da shirka, ya je mishi da bid'a, a'a ya je mishi ya cuci wani, ya zalunci wani. To sai waɗancan haƙoƙan su yi mishi tarnaƙi, ya zama wannan hadisin ba zai haukan shi ba. Allah ya yafe mana. Faqala lahu rajul min ahli al-Basra. Lokacin da Ammara bin Ru'ayba ya faɗi wannan hadisin, sai wani mutum daga cikin mutanen Basra sai ya ce mishi, anta samita hadha min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam? Ya kalla Ammara ya ce, da gaske ka ji wannan hadisin daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi, da gaske ka ji? Qala na'am. Ammara ya ce, eh, da gaske na ji. Qala ar-rajul, sai shi wannan mutumi da yake ɗan ƙasan Basra, shi ma sahabi ne, sai ya ce, wa ana ashhadu anni sami'tuhu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Yace wallahi ni ma ina ba ku shaida, ina tabbatarwa ni ma na ji wannan hadisin daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi. Sami'atu udhnaya, ya ce idanu kunnuwa na ɗannan sun ji wannan hadisin, wa wa'ahu qalbi, zuciya na ya haddace abin da ya faɗa. Ya goyi bayan hadisin Ammara. Kaga hadisin in zaka ce ai hadisi ne wanda yake hadisi ahad ne, to yanzu ya tashi ahad, saboda nan ba Ammara kawai bin Ru'ayba ba shi kada ya fitar ba a cikin hadisin. Ga wannan mutumin daga garin Basra, shi ma sahabi ne ya ji, banda shi sahabbai da yawa sun ji wannan hadisin zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akan me? Falala da darajar dukkanin wanda ya sallaci sallar subahi da sallar la'asar ba shi ba shiga gidan wuta. To a lokacin da ka ji hadisai irin wannan, ka yarda kai imani ka sakankance, shi zai baka daman ka doge ka ci gaba da nacewa da dagewa. Idan a kiyama ka je ba wani hadisin da zai kai ka gidan aljanna, kana tuna wannan sai wannan hadisin ta ɗauke ka ta kai ka da izinin Allah, saboda gashi kayi aiki da sunna. Shi yasa ban ga mahaukacin da zai zauna waye ce yana neman gidan aljanna da addinin kalakato, ban ga mahaukacin nan ba. In ka ɗauki alqur'ani ba zai baka ayyukan da kai tsaye zai kai ka gidan aljanna ba, wallahi sai ka hada da sunna. In kuma da shi ka bani, saboda duk aikin da ka ce ƙur'ani ya ce zai kai ka gidan aljanna ko, to sai ka kuma ba hadisi a wajen.
Sai ka bi hadisi. Saboda Qur'ani zai dingi lissafo maka ayyuka, wanda ya kaza zai shiga aljanna, wanda ya shiga zai shiga. To Qur'ani kuma sai ya ce maka shi kuma kaza da kaza da kaza da kaza na shiga gidan aljanna nan sai kai dan Allah. Shi kuma aikin waye? Qur'ani ne da hadisi. Kuma sai shi hadisin sai Qur'ani ya ce kuma ba za ka yi daidai ba sai ka yi irin na manzo Allah su sallama. Okay, kaga an zo asalin hadisin. Kun gane magana? Duk wanda yake sha'awar addinin Kala Kato da ƙoƙarin ya bi su, to wannan in kusa da kai yake, in gidanku yake, yana da buƙatan aje a kai shi sakatiri Barnawa, ya je wata ɗaya haka ya sha magunguna. In bai tuba ba ko to ku jibge shi ya dawo. Ai dama ka hauka kala-kala ne, akwai na duka, akwai na nasiha, akwai na magani.
Mala, ai su masu irin wannan aƙida tabbas suna yi don Allah, suna yi don kuɗi da za a samu.
Wallahi haka ne.
Ba wai don aiki ba.
Wallahi haka ne ranka yi dai. Mai girma sarki ya ce ba don Allah suke yi ba, don kuɗi suke yi. Barin gazgata magana biyu da ya faɗa. Ana abokina cikin malaman mu na garin nan, ko in ce na Kaduna, ko ma in ce na Najeriya. Last week muna tare da shi, ba zan faɗi sunan shi ba. Sai an gan shi ya je wajen ɗan gungun. An san ɗan gungun ko? A yi can a Kaduna, Tudun Wada. Da aka gan shi ya je wajen 'yan gungun, sai ɗaliban shi sai suka dingi ɗaukan shi a hoto, sai aka yada a social media. Ina kallon wasu daga cikin 'yan takife, 'yan bana bakwai a ilimi da karatu, sai aka ɗauke shi ana ta yayata. Ai wani dama munafiki ne, ai ma me kai ka wajen ɗan gungun, me kai ka wajen 'yan Kala Kato, ai shi ma kan. To na san waye shi, na san wane ne shi. Galibi in yi wannan ɓaran-ɓaran muna haɗuwa sai in ce me yasa kai kaza, me yasa kaza, me yasa kai kaza. To muna tare da shi a Kaduna, muna wani waje ya kai mu muna cin abinci. Sai nake ce mishi, abokina me kai ka wajen ɗan gungun? Sai dariya. Sai ce min halaka ga kaga raddin da ake mun. Na ce ban gani ba. Ya ce ai dama na san ka. Saboda ni sai ya ce mun wai ba ga an ce kaza, ban ce ce wallahi ba. Sai ce mun baka ji wane wane dan kaza dan an ce wallahi ban san shi ba. Saboda ni ba kowa nake jin shi a Facebook. Sai ya ce mun ka huta. Sai ce mun to aiko wani yaro a Bauchi yayi kaza yayi kaza yayi kaza. Sai ce mun amma mahukaci ne. Ya ce bari in gaya maka abin da ya kai ni. Gwamnatin tarayya ne ta raba mana taki buhu 30, to shi aka ba sai cinye nawa. Ta ce daga Abuja sai aka gaya mu takin kafana wajen ɗan gungun. Ya ce to na faɗa a zuciya na in yana cin na wasu ya kwana lafiya, ni ba zai kwana lafiya ba. Zai je karɓo takin shigo ba zai je ba. Sai kama hanya sai ya tafi. Yana zuwa ya same shi suka gaisa. Sai ce malam na zo karɓar taki na ne buhu 30 an ce yana wajenka. Sai ce a'a ba ni dalili. Ya ce sai na ɗauko waya na sai na bashi list ɗin. Sai ga suna na Sheikh wana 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 Zaria buhu 30. Sai aka yi ɗanyi barkwanci haka. A ce yi lalle ya tabbata da naka, lalle ya tato a baka abinci. Aka bashi, aka zo mishi da nama da waye ci. Ya ce to aka makalla ya za a yi maganin taki na? Sai ya ce to takin nan dai ka yi haƙuri, yanzu dai taki an siyar, amma dai yanzu a nan gurin yanzu nan ba na aka nan ba an tura ma kuɗinka. Ya ce to shi ke na alga su malam, ai da ma ni ma kuɗin ne ke so. Ya karanta mishi account number shi, ya tura mishi kuɗin shi, ya caske mishi dubu ɗaruruwan shi. Ya Ce to na gode mana, an saka da alheri, sai an jima. To lokacin da suke wannan, sai yaran yan gungun sai suka ɗauke shi hoto, sai aka yada a social media. Kun gane magana yanzu? Yanzu ni ko fasto ne ya cinye min taki ko kwana ko buhu biyu ne ba za ni ba? Kun daɗe ba ku yada ba. Ya ce man kaji dalili. Amma mahaukata da wannan da yake su kawai ina ga 'yan surutu suna ganin abu kawai za su yayata, ba su san me ya kai shi ba, ba su san me yake yi ba, me ya je yi ba. Na magana Abubakar Salo Zare ne alƙali. Ya ce min kwanaki an ta yayata, ni da yake ba ji nake ba. To sai gaya min kaji dalilin da ya sa da ya kai ni wajen nan gungun. Na ce to na ji wannan, na gane. Me kai ka wajen wani? Me kai ka wajen wancan yar fim? Me kai ka? Duk sai da nemi shi. Zan tara amma mana haɗuwa zai ce to zan ce me kai ka, me kai ka? In ya gaya min sai ce to shikenan, ka yi haƙuri ka ci gaba da ikhlasi kai. Ce to na gode, shikenan sai mu rabu. Na kawo wannan ne goyon bayan maganar ranka yadda. Malam Adam Idris bokina ne a Kaduna. Ya cikin fitattun malamai a Kaduna. Wata rana ya taba zuwa, shekara biyu ya taba zuwa da ragon layya. Daga gwamnati aka tura mishi aka ce shine zai iya zuwa ya kai ma dan gungun. Kana zuwa ya ja ragon nan, yana shiga gida ya sami shi, ah, ala Adam, ala gasu malam. Ya ce rago ne aka ce in kawo maka da Kano. Ya ce to shikenan ba da. Sai ce ɗan jeka, sai nuna mashi wani lungu ta gare shi, shi leƙa nan ka gani. Da ya leƙa sai da ya ga raguna firɗa-firɗa guda 8. Ya ce kaga da ina izalanku ne ba za a ban wannan ba. Amma da na waro dawo dawa, kaga yanzu ciniki na nake. Kar ka ɗauka wai Allah ne ko dan Allah ne. Kai tsaye da gaya mashi. Shi ne yake gaya ma, ka san da shi ɗan gungun da wancan makatsina masussuka, ka san ba sa shiri, ba sa shiri ko kaɗan. Shi ne yake ce mishi ba dai masussuka ta bayin izala ba, to ku ƙirga shi ya mutu. Ya ce ai mahaukaci ne. Ya ce ni ga taɓa gan zan yi, ai ba zan yi rigima da izala ba. Ya ce amma tun da ya taɓo su to ya mutu, ba za ku sake jin shi ba. To shi kuma in kana neman wanda yake ci kai tsaye daga ƙasashen duniya, shi ne masussuka. Hatta wasu daga cikin ɗariƙa daga suna gwagwayen shi yana bin su, kuɗin yake narka musu. To don na fito da maganan ranka ya daɗe. A nan nan ko? Eh, akwai su ko?
Tashi da daidai kama hanya, akwai kwata akwai masallacin Juma'a, duk haka za ka ga gidan shi. Kai dai ganin gidan shi dai ka san cewa ba ana yi wa wanda da ake ce ma wane?
Ba sun shi ba wallahi.
Dandakiki.
Wane?
Dandakiki.
Tantakiki?
Eh. Eh?
Ah, wani ai bugagge ne. Bugagge ne.
To ga gidansu.
Shi wannan dan hakika ne ma.
To ga gidan shi.
Eh, na gane, shi dan hakika ne ba da kala kato ba. Amma duk su ne. Kaga wannan kuma wani lokacin amfanin rashin social media ke. Shi yasa na saki wasu abubuwa, amma da mana ya siyasa da ba zan saki wasu abubuwan ba. Saboda galibi ni ba komai nake saki a social media ba. Shi yasa wanda yake karatu da ni nake bance ɗan majalisi na, to su suke shan labaruka irin wani. Amma na speaker ba na suka sakin layi ba ne sosai. Amma maganan da rake da kawo ne na ƙarfafa muku, ba don Allah suke ba. Kuma wallahi ba lahira suke ba, duniya suke ba. Duniya suke ba. Ba kuma za ka bi hanyar nan ka rabauta a duniya da lahira ba, za ka bi ba.
Tsaya ka ga karkensu, ba za ta yi kyau ba. Ba taɓa wanda ya bibi sunnan manzo Allah sallama ya kare ta mishi kyau ba taɓa. Shi mai tatsinan da ake jingina musu duk aƙidarsa bai kare lafiya ba. Da shi da sahabban shi na kusa da shi da ƴan uwan shi da matan shi da yayan shi ba lafiya suka kare ba. Je ka karanta tarihinsu. To su ma ba za su gama lafiya. Saboda wanda ya soki sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma Allah ba zai ƙyale ka taba manzon shi ba, ba zai ƙyale ba. Amma dai yanda ka ji mai girma sarki ya faɗi, ba Allah su ba kuma dan Allah su. Shi yasa mai zaunawa ya ce wai zai ba su lokaci ya saurare su ko ya kalle su, shi ma tausayi ke ba. Ne abin saurara ne abin kallo. Alhamdulillah, kafin kai shekara, ina shekara 19 na haddace alkur'ani. Tunda na haddace ta alkur'ani har yau shekara na 21 ina neman ilimin ƙur'ani ina karantarwa. Ai ka raina mun wayo ka zo ka ce mun wai kai za ka yi mun wa'azi da ƙur'ani zalla ba hadisi, in saurare ka, ka raina mun wayo ba. To ballantana in ɓata data na wai ina sauraron ka, ba na yi, ba na yi wallahi. Shiga taitaye mu dangane da wannan social media da abubuwan da ake. Ko last week ana faɗi wani gana magana irin wannan, har wani bawan Allah cin ya ƙarfafe ni. Akwai wanda akwai gaban da kana zuwa kawai wuce malam. In ka zo ka ce mu yanzu sun ce kaza, sun ce maka ban sani ba. Saboda ni har yanzu ba ka da lokacin da za ka zo da wannan aƙidan in saurare ka. In na saurare ka na ɓata maka yana lokaci. Ƙila da a ce ban saurare ka ba, in yi wani tasbihi ko in istighfari da ya amfani. In dai ba za ka zo ne mu tattauna da kai na ilimi ba, to wannan zan zauna. To ballantana ta ilimi. Allah ya yafe mana. Warawa muslimun, ma'ana dai wannan hadisin ya nuna mana ba zai shiga gidan wuta ba dukkanin wanda ya zama ya sallaci ko ya kiyaye sallatan sallan subahi da kuma sallan la'asar, ba zai shiga wuta ba. Allah ya kare mu. Warawa muslimu an Jundubi bin Abdullahi qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya ce, man salla subha, dukkanin wanda ya sallaci sallan subahi a cikin jama'a, huwa fi zimmatillahi, to wannan yana cikin kariya da igiyan Allah da kariyan Allah da kiyayewan Allah. Fala yatlubannakum Allahu fi zimmatihi, kar Allah madaukin sarki ya neme ku ya kuna neman ku shiga cikin wannan kariya nashi, bi shay'in, da wani abu, ku je don cutar da wanda ya sallaci sallan subahi a lokaci a cikin jami'i, domin shi yana cikin kariyan Allah da kiyayewan Allah. To kakka kuskura ka je ka taba shi. Wanda ko ya je fayudrikahu, idan Ubangiji ta'ala ya riske shi yana cutar da wanda ya sallaci sallan su baya a cikin jahannama, fa yakubbuhu fi nari jahannama, Allah madaukin sarki sai ya durmuya shi, sai ya turbuda shi a wutar jahannama. Wannan yana nuna dukkanin wanda ya sallan subahi, to kaka kuskura ka cutar da shi, kana cutar da shi wannan hadisi na iya binka. Shi sa Hajjaj bin Yusuf Saqafi akwai cikin sojojin shi da in ya tura su su kashe wani daga cikin tabi'ai, yana zuwa sai ya tambaye shi ce, malam kayi sallan subahi yau a cikin jami'i? In ya ce mishi wallahi bai iya taba shi, saboda yana da wannan hadisin. Domin wanda ya sallan subahi a cikin jami'i, to wallahi shi din daban ne, yana cikin inuwa da kariyan Allah, yana cikin kiyayewan Allah. Shi yasa wanda ya iya kullawa da mitin da yarda da siyo bindiga da harba bindiga da ba da shawaran kashe Malam Jafar Mahmud Adam, wallahi sun mutu, sun mutu murus. Ka cire duk wasu falaloli da darajoji nashi, a'a shi yana fa sallan subahin nan da muke ji, yana cikin inuwan.
Zuwa harbe shi. Ka ce na gaya ma, ka je lahira ka bincike azaba da bala'in da suke ciki. Ba a lahira ba, tun a yanzu inda za ka samu wanda suka yi wannan aikin, wallahi al'azim ba su da kwanciyar hankali da nutsuwa, saboda sun shiga wani iyaka ne, cikin iyaka, cikin iyaka daga cikin iyakokin Allah. Mafi girma shine cutar da harbe wanda yake sallan su baya a cikin jami'i, limami yana karanta alqur'ani, yana kalman shahada a masallacin Allah a sallan jami'i. Ba a magana, sun bani. ثالثا من صلى الفجر تجعلك صلاة الفجر تجعلك في ذمة الله وحفظه ورعايته. Sallan alfijir a cikin jami'a lokaci za ta saka ka zama cikin inuwan Allah, cikin kariyan Allah da kiyayewan Allah. Wa rawa Tabarani wa hasanahu al-Albani an Abi Malik al-Ashja'i radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man salla as-subha fa huwa fi dhimmati Allah wa hisabuhu ala Allah. Yana cikin inuwan Allah da kiyayewan Allah, hisabin shi na ga Allah. Man salla al-asra fi jama'atin kana lahu al-ajru marratayn. Dukkanin wanda ya sallaci sallar la'asar a cikin jami'i a lokacin shi, to yana da lada riɓi biyu, ba guda biyu ba, riɓi biyu. Rawa Muslim an Abi Basrat al-Ghifari qala sallal bina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil mukhammas. Yace manzo Allah sallallahu wata rana yayi sallah tare da mu a wani waje da ake kira da al-mukhammas. Mukhammas wani hanya ne daga garin Makka zuwa garin Madina, a kusa da wani dutse da ake kiran shi da Muhammas ɗin, ko shi wajen ko anguwan. Faƙala sallar la'asar yayi mana, da ya idar da sallan sai ya ce inna hadhihi salata, kun ga wannan sallan da muka yi yanzu na la'asar ɗin nan, uridat ala man kana qablakum, an bijiro da ita, an ba da ita kyauta ga al'ummomin da suka zo kafin ko Allah ya ba su su yi ta su cika ta, amma fa dayya'uha, sai suka tozarta ta, ba sa yin ta, ba sa kyautata ta, ba sa yin ta lokaci da yanda aka ce su yi. Sai manzo Allah ce faman hafaza alaiha, to a yau dukkanin wanda ya kiyaye ya kyautata sallar la'asar a cikin jami'a a lokaci, to kana lahu ajru marrataini, yana da lada riɓi biyu. Wala salata ba'daha hatta yatlu'a ash-shahida, kuma an yi sallar su la'asar ba a sallar nafila bayanta har sai tauraro ya fito. Washahidu, abin da ake kira da ashahid shine annajm, sai tauraro ya fito. Kaga sai me? Sai rana ya fada kenan. Kaga daraja da falalan da wanda ya sallaci sallar la'asar a cikin jami'a lokaci, in ka tashi za a baka lada cikakke, ka sallaci sallan da aka farlanta ma al'umma manzo Allah sallama ya kuma koyar da su, kuma sai a sake ɗauko wani ladan a baka na waɗancan al'ummomi da aka farlanta musu suka tozarta ta, kai gashi ka girmama ta baka tozarta ta ba, sai Allah ya ce a baka lada da biyu. Mu karike wannan babin sai mu tsaya. Khamisan nabiyu la yu'zi man salla al-fajr fi jama'atin li'annahu yudafi'u anhu, yudafi'u anhu ko yudafa'u anhu. Kada ka kuskura ka cutar da wanda ya sallaci sallan alfijir a cikin jami'i, saboda ana bashi kariya, ana bashi katanga. Rawa Ibn Majah wa sahahu al-Albani an Abi Bakr as-Siddiq qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, man sallar subha, dukkanin wanda ya sallaci sallar subahi a cikin jami'i a lokacinta, fa huwa fi dhimmatillahi, to wannan yana cikin kariyan Allah. Fala tukhfirullaha fi ahdihi, kada ku yi ma Allah kutse a wannan kariya nashi da katanga nashi. Allah ya katange shi kuma ka haura ka ce sai ka je ka ci mutuncin wanda yake cikin katanga da kariyan Allah. Allah ya ce fa man qatalahu, dukkanin wanda ya je kashe wanda ya sallaci sallar subaya a cikin jami'i, talabahu Allah, Allah zai nemo shi, zai cafko shi.
In ya cafke shi hatta ya kubbahu fin nari, Allah ba zai ƙyale shi ba sai ya kifar da shi a wutan jahannama ala wajihi. In aka tashi kifar da shi ta fuskan shi za a turmusa shi, za a zuba shi a ciki ya babbaku ya kona a cikin wutan jahannama. Kun gane yanzu maganar da na yi na cewa ya sun bani waɗanda suka kashe Sheikh Jafar? To yanzu kun ji hadisin da nake magana. Allah ya ce falatu, manzo Allah ce fala tughfir Allah fi ahdihi. Su sun tsaye, sun shiga cikin alƙawarin Allah, inuwan Allah, amanan Allah, suka kuma kashe shi. Shi sa ce faman qatalahu, wanda ya je ya kashe wanda ya sallaci sallan subahi a cikin jama'a, a cikin jami'i, a masallaci, wai yana ganin ya gudu ko? Manzo Allah ya ce, Allah ya ce talabahu Allah, Allah zai nemo shi, zai kamo shi. Idan ya kamo shi ba zai ƙyale shi ba hatta ya kubbahu fin nari, har sai ya turbuda shi a wutan jahannama. Kuma za a turbuda shi ta fuska, za a turmutsa shi daga nan a hurga shi wuta, wuta ta ci gaba da babbaka shi. In ka ce maka wannan yayi sallar su bai malam ko zagi shi ka yi, ta yi zaga su jagororin ma da suke sallar su baya cikin jama'a su aka raina, su ake cin mutunci, malamai kenan. Kaga malamin shine fa shine malimamin sallan su bayin, amma ana fitowa a zage shi, a ci mutuncin shi. Taya zaka ce mutum zai kare da daɗi? Sai ka duba tarihi, dukkanin wanda aka tarihi ya rubuta ya ci mutuncin magabata, malamai, mutanen kirki, sai ka duba tarihin mutuwan shi, wallahi bai mutuwa a daɗi. Da sunnan manzo Allah sunnan sahabban manzo Allah sallama da magada an malamai kenan ba a taba su. Na san wanda ya ci mutuncin ko ya ba da gida da kuɗin shi aka ci mutuncin sahabban manzo Allah sallama. Na san shi bai da nisa da ne lokacin da zai rasu da kukan kare ya mutu. Yana kuka irin kukan kare wau da haka ya mutu. Wanda bala'i da tashin hankali da ya samu kanshi kafin mutuwa. To kakka kuskura ka nemi cutar da wanda ya zama ya sallaci sallar su baya cikin jami'i. Hadisi na karke wa Tabarani wa hasanahu al-Albani an Salim bin Abdullah qala haddathani abi annahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu man salla as-subha fa huwa fi jiwarillahi ta'ala yawmihi. Dukkanin wanda ya sallaci sallar su baya cikin jami'i, to wannan yana cikin kariya da kulawan Allah madaukin sarki a wannan yinin nashi. Yinin gaba ɗaya Allah zai ba shi kiyayewa da kariya. Haka kaga hadisin nan ya kwadaitar da mu falalan waɗannan salloli guda biyu, sallan alfijir da kuma sallan la'asar. Sai mu yi ƙoƙari ya zama mu kiyaye su, mu kyautata su, mu kuma yi su a yanda aka ce. Duk abin da ya kamata mu tattauna dama na matsalolin sallah mun yi shi a karance, mun yi shi a aikace. Kuma mun yi wannan ne saboda hadisan nan da za su zo baya dan daga ne da falalan waɗannan sallolin. To tun da ka ji to ka sa su aiki. Daga lokacin sai ka samu ladan hadisi na farko da manzo Allah ce wanda ya sallaci sanya ya guda biyu zai shiga gidan aljanna, ya shiga gidan aljanna. Sai ka samu ladan hadisi na biyu da manzo Allah sun ce wanda ya sallaci sallan da ake yi kafin rana ta fito da sallan da bayan an yi rana take faɗuwa ba zai shiga wuta ba, duk sai ka samu a ciki. Abinda muka karanta daidai Allah ya sa mu tare a cikin lada, wanda muka yi kuskure ya ganar da mu ya shafe shi a cikin ilimin mu zukatanku. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.